Kun san kuwa ICE Network tuni sun fara yin KYC? A wannan watan ne na Oktoba, ICE suka fitar da mataki na farko na fara gabatar da KYC ga ɗaiɗaikun wasu mutane domin gwaji da kuma misalta shi KYC ɗin, domin tsarin ya tafi sumul kalau, salin alin yadda ake so. Sannan daga baya kuma cikin satin nan suka buɗe slot ɗin, ma'ana damar yin KYC, amma ga kaso 25 cikin 100 na al'ummar da suke yin mining ICE ɗin. Sannan a satin da za mu shiga ne kuma suke sa ran buɗe damar yin KYC ɗin ga kowa da kowa. Sai dai kuma abin tambaya a nan shine, yaya za a yi mutum ya gane cewa an ba shi damar yin KYC ɗin? Sannan ya tsarin KYC ɗin na ICE yake? Kuma yaya ake yin sa? Amsa. Tsarin KYC na ICE Network sun fara ne da tsarin face recognition ne a halin yanzu a matsayin mataki na farko a KYC ɗin. Ma'ana, za su fara ne da verifying ko kuma tabbatar da halastin fuskokinmu a matsayin mamallaka account ɗin. Hanyar da mutum zai fahimci ko ya gane an bashi KYC ɗin shine lokacin da mutum ya zo zai ci gaba da mining ɗin shi. Bayan ya latsa maɓallin mining, zai ci karo da pop-up cewa "KYC step 1. Muna gabatar da tsarin tantance da kuma yarje fuskokinku a matsayin mataki na farko domin tabbatar da ainihinku." Domin wannan zai taimaka wa al'amarin ya tafi smoothly, salin alin a nan gaba ba tare da tangarɗa ba idan lokacin mainnet ya yi. Don haka duk wanda ya ga wannan pop-up ɗin, idan ya zamana ya shirya, to sai ya latsa wannan akwati yana mai nuna amincewarsa terms da kuma condition na ICE KYC. Sannan sai ya danna continue. Danna maɓallin continue da mutum zai shi yake nuna cewa mutum ya amince kuma ya tabbatar da cewa hoton fuskarsa da zai yi amfani da shi yanzu zai kasance ne ya zama iri ɗaya da wanda ke da alaƙa da account ɗin shi. Kuma mutum ya yarda cewa wannan zaɓin fa ba zai yi a iya canza shi ba a nan gaba. Da haka waɗanda suka yi mining ko na san za su fi fahimtar wannan tsarin na face authentication. Mataki na gaba shine mutum zai zaɓi sunan ƙasarsa ne a nan. Daga nan kuma sai matakin face authentication, inda mutum zai yi allow na camera ta accessing na app ɗin shi na ICE kenan. A tashin farko za su ɗauki hoton fuska ne, ma'ana selfie. Don haka ana so kewayen fuskar mutum ya zama yana cikin zagayen oval shape ɗin nan. Bayan fuskar ta daidaitu, kuma hoton fuskar kun tabbatar da cewa ya fito tartar fayau ba tare da ya disashe ko makamancin haka ba, sai ku danna wannan maɓallin, automatically selfie zai ɗauko. Da haka idan hoton da aka ɗauka sai ko ga bai yi ba, a misali kamar yayi dishi-dishi ko makamancin haka, to sai ku danna inda aka sanya retry domin ku sake ɗaukar wani hoton. Idan kuma ya yi ya fita yadda ake so, sai ku danna done. Yanzu an kammala da matakin selfie, sai kuma matakin KYC emotion, wanda shi ma za ku ga yadda yake kasancewa. Idan kun shirya, sai ku danna start. Abinda za ku yi shine ku kalli wannan mutumin da ke ƙasa. Ana so ne cikin sakannin da aka ɗiba muku ku kwaikwayi yanayin da fuskar shi ya nuna. Shine akwai yanayin mamaki. Da haka idan aka nuna muku wannan, ana so aka ce muku yanayin mamaki, kuma ana so fuskar ku sai ya nuna yanayin mamaki kamar yadda ya nuna. Sannan akwai yanayin fushi, anger, kuma sai ku nuna ɓacin rai da kuma yanayin fushi ɗin a fuskar ku. Sannan kuma idan kun ga yanayin farin ciki, wato happiness, kuma sai ku nuna farin ciki a fuska. Sannan akwai yanayin da mutum shi ba fushi yake ba kuma ba baƙin ciki yake ba, ba farin ciki yake ba, shine neutral. Da haka idan kuka ga neutral, shi ma sai ku yi irin wannan yanayin da yake nuna kamar haka. Waɗannan su ne dai yanayin da za a iya tambayar ku yayin gabatar da ɓangaren na KYC emotion verification. To idan aka yi kuma rashin sa'a, bayan kun yi sai ya sanya muku "authentication failed". To abin da za ku yi shine sai ku sake danna inda aka sanya retry domin sake gwadawa a karo na gaba. Da haka haka za ku yi ta yi har sai kun kammala. Wanda da zarar kun kammala ya yi yadda ake so, za su sa muku "authentication successful". Shikenan, kun kammala, alhamdulillah. Wanda yake da tambaya game da ICE Network, musamman bidiyo da muka yi na